Dama
Yawa, bismillah, ci gaba.
To, gashi ka halarci wannan gaisuwa ta marigayi tsohon shugaban kasa, za ka bayyana a alhinin rasuwar shi marigayi?
To, alhamdulillah, gaskiya abu ne wanda ya zama abin alhini a wajen jama'a, da irin wannan mutuwa akan yin ta ta zama ta girgiza jama'a. Dalilai ko yadda za ka ga abu ne da ba a zata ba, abu ne da ba a tunanin shi, ba a kawo shi. To in Allah kuma ya nuna ikonsa irin wannan lokaci, sai abin ya hargitsa kowa. To mun dai sani shugaba ne kuma mutum ne na mutane. To muna ɗaya daga cikin wanda muke da alaƙa kyakkyawa da shi. To alhamdulillah, Allah dai ya jaddada rahama a kabarinsa shi ne.
Ya za ka bayyana kyawun halaye irin na Muhammadu Buhari?
To alhamdulillah, ai a bayyane yake, kowa zai gaya maka. Yana cikin shi kaɗai ne mutumin kusan da dai mu a nan kusa wanda za a ce ɗan siyasa wanda ba wani wanda yake zargin sa da wata badakala. So wannan kyakkyawar shaida ce a ce ka yi mulki shugabancin Najeriya na shekara kusan 10, ka yi huɗu a can, ka yi wani a can, ka zo ka yi takwas, kuma ana ba wanda yake zargin ka da wani abin na wannan, sai dai a ce to Allah ya sa ya cika da kyau da imani.
A matsayinka na matashin dattijo, ya za ka bayyana yadda Janar Buhari ya tallafa wa matasa?
To shi wannan ɓangaren, in muka ɗauka dai daga dai lokacin zuwa yanzu, mu ma dai ga yadda muke, abin a bayyane yake. Matasa sun shigo siyasa ƙwarai da gaske, sannan kuma an samu ci gaba ta fuskar in ka auna ko yanayin neman kuɗin matasa daga wancan lokacin zuwa za sai dai kai an cewa mai babban mutum ne mai kuɗi. Amma yanzu kuma akan samun matasa wanda shekarunsu ba su wuce 30 ba, sun yi ƙasa da 30, ka gansu da business da manyan kuɗi a hannunsu. In dai ban manta ba, zan ce daga shekara 8 ɗinsa ne zuwa yanzu. To wannan shine abin da zan ce. Allah.